One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
A cikin labaran nishaɗin namu na yau za ku ji cewa
Idan kai baka son kuɗi, ka gaya min bolan da kake zuba da naka. Ni zan je in ɗauka.
Amina Uba Hassan kenan Jamila a cikin shirin fim mai dogon zango na Labari Na. Kasancewar a baya an fi saninta da aktin na Bollywood da Nollywood. To koya aka yi ta dawo Kannywood gadan-gadan?
Da inda aka sani, ina da passion ma Indian komai, Indian dances, komai dai na India. Lokacin sallah ma muna haɗa show, mu kama hall, friends ɗinmu, mu invite mutane duk a zo a kalle mu. And then sai gashi yanzu na dawo Hausa film. Kaddara da kuma kawai dai Allah ya yi zan zama actress.
To ko meye bambancin da ke tsakanin Amina Uba da kuma Jamila ta cikin shirin fim ɗin Labari Na?
So bambancin Amina Jamila shine Jamila za ta iya komai ma kuɗi. Bambancin kawai kenan. Amina kuma akwai abubuwan da ba na yi saboda kuɗi.
Kasancewar Amina ba iya Labari Na take taka rawa ba a harkar fim, har da Gidan Danja. Kowane shiri ne ya fi burge ta a cikin waɗannan fina-finai?
Labari na ne yasa duniya suka sani. Ya yi playing, ko in ce yana kan playing very very important role a rayuwa.
A cikin shirin fim ɗin Gidan Danja ta kasance suna matuƙar soyayya da Yakubu Muhammad, inda har wasu da zargin cewar a bayan fage ma haka abin yake. To ko me gaskiyar wannan lamari?
Ba mu soyayya da Yakubu Muhammad, film ne kawai Unraveled Heart. A in ba ku je kalla ba, ku je kalla. Yakubu Muhammad yayana ne da ina kiran shi Uncle Yaks. Kawai film ne, in ka zo yin aiki kawai role ɗinka kake kallo, kai playing role ɗinka, that's all.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.